Ni banda kamar Sayyida Zahra ta Annabi.
Ya sauka yanan nashe a falilla suke haskawa.
Ta Annabi.
Masu faɗa su cika imama.
Wa masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa cikin wannan shiri. To algabata malam, ina ga a ci gaba da daga inda muka tsaye da.
Na'am, Malam Anas, zan so kafin in ci gaba, shi wannan magana da muka yi a makon da ya gabata da makonnin da dama, shi yasa muka ce mutane su bi mu
a hankali ba ƙwarai kun faɗi wannan sosai kuwa.
inda muke so mu isa.
Kwarai kuwa.
Mun yi ƙoƙarin kamar magana ita Sayyidatu Nisa'il Alamin da aka yi, aka kawo Sayyida Maryam a cikin Alkur'ani a satin da ya gabata, mun yi wannan, ba mu da buƙata sai mun karrara shi.
Sai a maimaita
Wannan magana kamala din, idan zan so masu kallo su ɗaya mana afuwa, wannan a cikin Kafi, ruwaya ce daga wurinmu a cikin Kafi na Siqatul Islam Abu Jafar Muhammad bin Yaqub bin Ishaq Al-Kulaini. Wannan a cikin mujalladi na farko muna da ruwaya wanda ya kawo wannan magana din, magana ta hankalin nan nake so in magana, malam.
Na'am, to da kyau.
Yana da muhimmanci.
Na'am, a karanta malam ai.
Imam, ruwaya ne daga Imam Abi Ja'far alaihi salam. Abi Ja'far nan yake magana.
Imam Baqir kenan.
Imam Baqir. Abi Ja'far anan yana, to kuma in ce Imam Baqir. Daga shi Abi Ja'far anan yana son ya magana, ya kawo wata ruwaya, hadisul qudsi ne kan hankali, saboda da hankali ne, cika hankalin mutum ne yake kaiwa zuwa ga wannan kamala.
Kamala, na'am.
Yake cewa a cikin mujalladi na farko, yake a cikin wannan Kitabul Aqli wal Jahli, inda yake magana cewa ana Abi Ja'farin alaihi salam qala lamma khalaqa Allahu al-aqla istantaqahu thumma qala lahu aqbil fa aqbala. Ita lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci hankali, ya magana da hankali din, sannan kuma ya karɓe shi. Zamu me muke so mu hiddo cikin wannan magana? Yake cewa thumma qala lahu adbir fa adbara thumma qala wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan huwa ahabbu ilayya minka wala akmaltuka illa fi man uhibbu wa iyaka uthibu wa iyaka uaqibu.
Na'am, da kyau.
Yake magana cewa wato shi hankali da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya yi magana da shi, yake ce mai tafi, sai ya tafi, ya ce zo, sai ya zo. Sai yake cewa ya rantse da girman shi da jalala shi cewa zai babu, bai halicci komai da ya fi so irin hankali. Sai yake cewa mi babu abin da zai yi hukunci da shi irin hankali, hukuncin shi zai ɗori ne bisa hankali.
Na'am. Masha Allah.
A nan ne yake cewa ana Aliyin alaihi salam, ruwaya ce daga Imam Ali, yake cewa qala habata Jibra'ilu ala Adama fa qala ya Adamu inni umirtu an ukhayyiraka wahidatan min thalathi fakhtaraha fakhtarha wada ithnataini. Faqala lahu Adam ya Jibra'il wa ma thalathu wa ma thalathu. Sai yake cewa a taƙaice, hadisi ne daga Imamu Ali, yake cewa lokacin Allah subhanahu wa ta'ala Jibrila ya shimfiɗa, Jibril ya sabko ma Adamu.
Adam, na'am.
Bayan Jibril ya sabko ma Adamu, sai yake ce mashi ya Adamu, an umarce ni da in baka wasu abubuwa, ka zaɓi guda daga ciki. Waɗannan uku abubuwa ne guda uku, ka zaɓi guda.
Na'am.
Ina bin a gurguje ne sai saboda akwai abin da nake son hito. Sai yake cewa cikin abubuwan nan uku ka zaɓi guda, ka bar biyu ɗin. Sai Adamu yake tambaye Jibrilu, yake cewa menene? Sai yake ce mashi faƙala, sai Jibrilu yake cewa al'aqlu wal haya'u wad ɗin. Faƙala Adamu inni Na'am.
Na'am. Na'am, yawa.
Faƙala Adamu
Ahsantum,
na'am. Faƙala Adamu inni qad ikhtartu al-aqla. Faƙala Jibra'ilu lil haya'i wad ɗin Insarifa wa da'ahu faqala ya Jibrilu inna umirna an nakuna ma'al aqli haythu kana. Faqala fa an fasha'anukuma wa arad.
Na'am. Na'am.
Annabi Adam ya zaɓi hankali, yake cewa saboda mi? Saboda an umurce mu da mu kasance tare da hankali duk inda hankali yake.
Wato su kunya ɗin da
Hankali, kunya da addini, ma damar hankali ya tabbata, waɗannan da za su biyo baya.
Saboda haka shi sai ya zaɓi hankali.
Saboda haka sai ya zaɓi hankali. Kuma yake cewa mi? A matsayin shi na annabi yake cewa an umarce mu mu kasance tare da hankali duk inda yake.
Na'am.
Wannan kamala ɗin da muke so mu yi magana da aka kawo wa muminai a cikin wannan kamala ɗin,
Na'am.
za mu gani shin ta taka wannan matakin na kamala ko bata taka ba, ko ba haka ba? Wannan littafi Siyaru a Alamin Nubala wanda mun sha kawo shi, nawa na Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am. Na'am.
Gashi.
Yawwa, da kyau.
Kuma al-Maktabatu Tawfiqiyya su suka buga littafin.
Shi littafi ɗin, na'am.
Wannan ba daɗewa za mu, mun sha kawo irin su Siyaru Alamin Nubala. A cikin wannan yake magana cewa, farko yake cewa, ban san ko za su gani ba, yake cewa hadha hadithun
Na'am. Na'am.
yawa, hadha hadisun hasanu. Shi dai hadisin Na Tharid.
Shi dai na Tharid ɗin. Na'am.
Ba na Tharid ba ne wannan.
To.
Wannan magana ce zai kawo.
To.
Wato muna son mu tabbatar da tabbacin kamala Ummul Mu'minin ta samu wannan kamala ko bata samu ba.
Wato matakin ƙarshe.
Matakin ƙarshe. Daga cikin isƙatun wannan matsayin a wurin Ummul Mu'minin shine mukhalafata da Allah subhanahu wa ta'ala. A ina, Malam Anas? Gashi. Akwai maratib guda uku wanda waɗannan abubuwan sun tabbatar da saukatar ga wannan matakin, ko da ma wani ya taɓa azata. Daga ciki za su hana ta taka wannan mataki.
Wato su waɗannan za su hana ta taka wannan matakin.
Na farko ya dai ce wannan magana hadisin nan hasanun ne. Yake cewa ma waqa'a ma'a ma waqa'a bainahuma, ko?
Na'am.
Yake cewa hadha wa hadha yaqulu amirul mu'minin fi haqqi Aisha ma'a ma waqa'a bainahuma.
Bainahuma. Ko za a ɗan gyara littafin
Yake cewa wala raiba anna Aishata nadimat nadamatan kulliyatan ala masiriha ila al-Basra wa huduriha yawm al-Jamal wa ma dhannat anna al-amra yablughu ma balaga.
Na'am.
Ba ta yi fita, ya ce ba makawa cewa Aisha ta yi nadama, nadama wacce take ta dukkan nadama ta kulli baki ɗaya. Akan mi?
Saboda me?
Akan fita Aisha zuwa ina? Zuwa yaƙin Imam Ali alaihi salam a Jamal.
Na'am.
Zuwa hitarta zuwa Basra da halartar ta yaƙin Jamal. Wa ma dhannat anna al'amra yablughu ma balaga. Saboda ba ta yi tunanin cewa al'amarin zai kasance yadda ya kasance ba. Sun yi tunanin kwab ɗaya za su yi ma Ali su ragargaza
A gama da shi.
sai
Yana a matsayin Amirul Mu'minin.
Yana a matsayin Amirul Muminin. Na ce mukhalafata da Allah subhanahu wa ta'ala. Menene mukhalafata? Yake cewa mi? Yake cewa hadisi ne daga shi wannan Umarata bin Umair. Yake cewa amman sami'a Aisha, ya ce idza qara'at wa qarna fi buyutikunna bakat hatta tabulla khimaraha. Duk lokacin da Aisha ta karanta wannan aya wa qarna fi buyutikunna, yake cewa tana dasa kuka, idan ta fara kuka har sai ta jike mayafinta.
Saboda an ce wa qarna fi buyutikunna.
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su zanna a gida matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta kiya. Mukhalafa ta
Ta tafi yaƙi.
Mukhalafa ta ɗaya.
Mukhalafa ta biyu, ta ƙalo ta saba ma mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ina?
Akan fitar da
Ba saurara ka ji, Malam Anas, ka biyo ni.
Na'am.
Watan ta yi mukhalafa da Allah subhanahu wataala da ya ce wa qarna fi buyutikunna, ta ƙi zannawa gida ta tafi. Nan kuma mu taho nan, mukhalafa ta biyu shine da mijinta alaihi salatu wassalam, ta saba wa mijinta. Silsilatul ahadisu sahiha wa shay'in min fiqhiha wa fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, المجلد الأول، القسم الثاني.
Al-Albani. Da kyau.
Ko gashi Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi, gashi nan dai Riyadh aka buga wannan littafi. A nan ciki mukhalafata da mijinta shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata, na kawo ko na ce mujalladi na farko ko Kismi na biyu.
Ka Na'am, an faɗa. Yawa.
Yake cewa hadithul hau'abi, wannan hadisin mai lamba ta 474, ya ce ayyatu kunna tambahu alaiha kilabul hau abi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin yana zanne cikin matan shi yake ce musu, wace ce daga cikin ku haushin kare zai tunatar da ita a Hau'ab? Hau'ab ai gari ne, wuri ne.
Na'am, sunan wuri ne.
Sunan wuri ne Hau'ab. Shi ne mi shi ya sanya Albani yake cewa mi, yake cewa wala shakka anna khuruja a ummil mu'minina kana khat'an min asli. Ce ba shakka, ba tardidi, ba makawa cewa fita Aisha
zuwa yaƙin
zuwa yaƙi kuskure ne. Mukhalafa ta biyu, ta uku.
Ta uku na.
Fitatta daga da'ira ta shugaban zamaninta, Amirul Mu'minin alaihi salam, saba ma shugaban zamaninta, ta waye da ta yi ma shugaban zamaninta, wanda hadisi da muke da shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa mi, wanda duk ya mutu bai san imamin zamanin shi ba, ya mutu mutuwar Jahiliya.
jahiliya.
A cikin wannan dai a shafi, a cikin silsila ɗin nan, a shafi na 855 yake cewa hadisi ne mai daga Ismail bin Abi Khalid an Qais qala qalat Aisha wa kanat.
Na'am, ko za ku dan gyara da masu kallo su gani.
Na'am.
Na'am.
Yake cewa qalat Aisha wa kanat tuhaddisu nafsaha, tuhaddathu nafsaha.
Tuhaddithu ɗin da
anna an tadfanu fi baitiha, an tudfinu fi baitiha. فقالت إني أحدثت بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Tana wato akwai wata biɗa, akwai wani abu da ta kawo cikin addini. Wato ta kasance tana magana da kanta, da kanta take, wato kamar zancen zaci in ji Bahaushe, kan cewa a rufe ta a ɗakinta.
Yawwa, na'am.
Sannan ita ɗin take cewa kuma ta zo da wani abu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato ta zo da wata biɗa bayan ma'aiki wanda da babu shi lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
wanda da babu shi lokacin
Ta ci gaba da cewa mi udfununi ma azwajihi.
Na'am.
Fadufinat bil baqi. Yace qultu, shi Albani, ta'ani bil hadath, wato abin da take ni da wannan abin da ta zo da shi, masiraha yawmal jamal, fa innaha nadimat nadamatan kulliya wa tabat min zalika.
Min dhalika.
Allama Albani yake cewa mi Yake cewa abin da Aisha take nufi, uwan muminai, da cewa
Mm. Mm.
ta zo da wani abu cikin addini wanda babu shi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Kuma ta yi ya sanya ta yi tilasta mata nadama da wasu abubuwa banda rufe ta da aka yi.
Mm.
Shine mi? Wannan abin da ta zo da hadas ɗin nan shine mi?
Mm.
Fitatta zuwa Jamal.
Mhm. Mm.
Masiraha yawmal Jamal.
Bayan kuma an kashe al'umma da dama dalilin fitar ta.
Dalilin fitattata an zubar da jinanan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tabi'ai
Dubunnai. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
bila adad.
Mm.
Lokacin da suka isa wannan wurin,
Mm.
gashi inda ya dawo nan yake cewa nan wala na shukku anna khuruja ummil mu'minin kana khata'an min asli walidhalika hammat birruju'i hina alimat bitahaqquqi nubu'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam indal hawa.
Mhm. Mm. Kana khata. Sallallahu alaihi wasallam. Inda al-hawa. Mm. Mm.
Lokacin da ta isa wannan wurin hawa din, sautin karnukan nan suka fara, sai magana annabi ta dawo mata.
Mm. Mm. Mhm. Cewa karnuka za su yi mata haushi.
Karnuka za su yi mata.
Sannan za ta tuna.
Manzan Allah ya tambaye su cewa wata daga cikinku ko wace ce daga cikinku karnuka za su tunatar da ita a hawa abu
Mm. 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 Cewa ba a daidai take ba.
cewa ba a daidai take ba.
Mm.
Ina kamala take nan wurin?
Mm. Lallai kam.
Ina kamala take?
Kuma ai bayan wato bayan kaman shi kaman duk da kada yin abin nan, amma mudakala dai karama, kaman bayan shi haushin karnuka ai ba a dawo ba.
Ba a dawo ba.
An ci gaba sai tunda har sai da aka je aka yi yaƙin.
Ba a dawo ba. Shi ya sa mi aka kashe ta zanna, aka kashe mutane sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarƙashin jagorancin suwa su Talha da Zubair,
Eh, aka kashe dubunnan mutane. Mm. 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 Sama da 20,000.
sahabban ma'aikin Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi ya sa mi a cikin wannan Aljami'ul Ahkamil Qur'an, tafsirul Qurtubi, shi ma mun sake dawowa amma ba wancan ba, a ƙarƙashin suratul Tahrim,
Saboda haka yanzu na'am. Mm. Mhm. Na'am, na'am. Mm. Na'am. Aljami'u li ahkamil Qur'an. Na'am.
a ƙarƙashin suratul Tahrim, Malam Anas,
Mm. Na'am. Shi dai shi Qurtubi ɗin dai.
shi Qurtubi yake magana a nan wurin, mun taɓa wannan magana,
To. Mhm.
yake cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana cewa mi yake cewa daraballahu mathalan lilladhina kafaru
Mhm. Mm. Mm.
imra'ata Lut wa imra'ata Lut
Nuhin wa imra'at Lut. Mm. Mhm.
kanata tahta abdaini min ibadina salihin salihain fakhanatahuma.
Salihain. Mm. Mhm.
Anan kamar yadda malaman shi'a suka sha magana cewa wannan khiyana din da ake magana ba khiyana ba ce ta mi wacce ta shafi iffa, ba khiyana ba ce wacce ta shafi mutunci na abin da ya shafi aure, ba ita ba ce.
Mm. Mm. Ta aure ba. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda malaman shi'a ba su yarda cewa matan annabawa suna aikata zina ba, ba zai yiwu ba.
Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa. Saboda mutuncin su annabawa ɗin.
A khiyana da ake magana, idan aka yi sirri da su za su je
Mhm. Su faɗa.
su faɗa inda bai kamata ba.
Mm. Inda bai kamata ba. Mm.
Yake cewa falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila udkhulan nar ma'a dakhilin.
Mm. Mhm.
Allahu akbar.
Mm. Mm.
A cikin shafi na 178 sai yake cewa daraballahu mathalan lilladhina kafaru, ya ce mathalun darabahu Allahu yuhadhdhiru bihi Aisha wa Hafsa.
Mhm. Mhm. Mm. Na'am, ku gyara sosai malam dan mutane su gani. Na'am. Na'am.
Yake cewa mathalun darabahu Allahu yuhadhdhiru bihi Aisha wa Hafsa fil mukhalafati hina tadaharata ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. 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 Mm. Ala rasul. Na'am. Mm.
Misalin Allah ya kawo masu wannan misalin ne irin aikin da waɗancan matan na annabi Nuhu da Lut suka yi.
Mhm. Mm. Mhm.
Su ne su ma suka aikata.
Mhm. Yake buga musu misali.
Sai ya kawo masu misali da waɗancan matan su bai hankali.
Gargaɗi.
Gargaɗi. Sai yake cewa kuma, yake cewa thumma daraba lahuma mathalan bimrati fir'aun wa Maryam ibnat Imran targhiban fi tamassuki bi ta'ati wa thabati ala dini. Sai yake cewa sannan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buga musu misali da Sayyida Maryam da Sayyida Asiya domin mi kwaɗaitar da su kansu riƙe addini da kuma neman sabati Akan addinin musulunci.
Akan addini.
Mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ke buga waɗannan misalai a kansu, ina su ina ɗauko su cikin waccan ka gwama su a cikin waccan ruwaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo.
Gaskiya ne.
Me yasa muka kawo waɗannan maganganun? Daga cikin abin da ya sa muka kawo waɗannan maganganun, akwai masu zargi kala-kala akan cewa mi 'yan Shi'a ba su yadda da kaza ba, ko suna zagin kaza, ko suna zagin kaza, ko suna zagin kaza. Ko kuma akwai masu magana cewa gungu na biyu, masu magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya uwar mumine Aisha a cikin wannan rukunin na waɗannan matan, wanda a ruwayan nan ya tabbata mana da mi da cewa wannan hadisi ƙirƙirarre ne.
Kwarai da gaske.
Banda lumfashi na Banu Umayya da ake jin shi Da shashshekar Banu Umayya a ciki.
A ciki ba. Da ragewa da ƙarawa.
Da ragi da ƙarawa da kilbibi na munafuci na Banu Umayya da ke cikin wannan ruwaye. Sannan magana tharid, Malam Anas, saboda Allah, saboda manzon Allah, yanzu manzon Allah ya rasa me zai kwatanta matar shi da shi, sai gutsararren Sai gutsararren burodi ko gurasa, Malam Anas, saboda Allah, saboda annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a rasa
Wanda ya fi kowa iya magana. Gaskiya ne. A matsayin shi na mai fasaha da balaga ta magana, lalle ba haka bane ba.
La ilaha illallah. Manzon Allah a rasa hadisin da za a ɗauko a jingina mu annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda kawai sai an kawo wani an sanya shi
matsayin da Allah bai bashi ba.
Matsayin da Allah bai bashi ba.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya sai a ruguza abin da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da muka zo muka ce Zahra salamullahi alaiha, muka karanta ruwayoyi na cewa ita ce kaza, ita ce kaza, muka zo muka kawo magana cewa Maryam salamullahi alaiha alƙur'anance Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta. Wannan alamiya din da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Maryam da ita, muka zo muka yi magana cewa shin da gaske ne wannan alamiya din? Ko ina Allah subhanahu wata'ala, duk inda alamiya take, Allah subhanahu wata'ala yana magana cewa daga farko zuwa ƙarshen duniya ne.
har zuwa ƙarshe. Kuma kun tabbatar da cewa ba haka ba haka bane, ƙwarai kuwa.
Muka tabbatar da ba haka Wannan kamala din da wanda yana da kyau mutane su je su bincika cikin sahabbai, wani sahabi ne yake da kwaɗan wannan sari ɗin. Ta nan za ka iya gano wanda ya ƙirƙiri wannan hadisin cikin sauƙi, ba sai ka wahalar da kanka ba. Cikin sauƙi, ba sai ka wahalar da kanka ba. Saboda Yana da alaƙa da ƙwarai
Wato akwai wanda shi yana da alaka da abu, yana ganin girman shi, saboda haka sai sufanta ta da shi, kuma ya manta za a iya Za a iya ganewa, tunda shi ba wani abinci ne wanda kowanne ba.
Ya manta za a iya ganewa. Ba wani abinci bane Wanda
Na'am. Kuma duk ga ma abubuwa nan na ma'anawiyya masu kyau, masu girma, wanda zaka iya kwatanta mutum da shi na
Kaga da yake siyaƙin manzon Allah shi baya duk maganar shi wahayi ce, baya magana a bisa sarari. Sai ya ce ya siffanta waɗannan matan shugabannin matan duniya, ya kuma shugabanta sai ya ce su shugabannin mata ne a ina? A lahira, a aljanna.
Ƙwarai kuwa, kaga siffantawa mai kyau.
Siffantawa mai kyau, hadisin manzon Allah sai daidai. Amma wannan da ya taso sai mi da ya tashi sai da ya fara cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai kuwa.
Manzon Allah wanda ya fi kowa iya magana.
Gaskiya ne.
Amma shi aka zo aka siffanta da wannan. Cin mutunci ga ita kanta uwan muminai, siffanta ta da wannan. A ce to kila ma idan ka ce ai wannan hadisi ya inganta, ya zo cikin Bukhari da Muslim, to shikenan. Uwan muminai Aisha ba ta da wani matsayi da ya wuce mi gutsararren gurasa a cikin abinci.
In ji Bukhari.
In ji Bukhari. Iyakan matsayin da ke gare ta.
Kaga kenan zai zamanto ba ɗaukaka ta aka yi ba.
Kaga
An rage wa mutum matsayi.
A rage mutum matsayi. Idan ka cije ya kai wanda kai imani da Bukhari da Muslim, ka ce wannan ai Bukhari ne sanadin shi ingantacce shi, matanin shi ingantacce ne, wane ne ingantacce, to mun yadda matsayin uwan mumina Aisha matsayi ne na mi gutsararren gurasa a cikin roman nama. Khalas.
Sai kuma kaga nan ba za a yadda da Bukhari ba.
Gashi nan dai ga Bukhari ga Muslim, ingantattun littattafai bayan Alkur'ani, in ji makarantar da suka yi imani da abu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ba sai an ji daga baki na.
Wato malam, shi kawo irin waɗannan abubuwan yana da wato matuƙar mahimmanci, musamman kamar yadda kuka faɗa tuhume-tuhumen da ake wa shi an ci da waye da abin da ya kama da haka.
Gaskiya gaske yana da
Kuma mutane wasu su ba su cika, za ga mutum malami ne amma bai taɓa dubawa bai karanta ba.
Bai diba bai karanta.
Kawai sai dai ya dinga maimaitawa.
Sannan ma karanta ba dole ya fahimta ba.
Ƙwarai.
Saboda akal ɗin na hankali ne da muke da shi, hankula ga sunan kusan kashi bakwai kamar yadda aka sa hankali. Muna da al'aqlu tadbiri, aqlul ijtima'i, wane ne aqlul falsafi, aqlul dini, ga sunan ga sunan ga sunan. Waɗannan hankulan da muke da su kala kala. So saboda rashin amfani da hankali da tadabburi a cikin Alkur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai daga Buhari ya kawo duk abin da ya kwaso ya zuba, shikenan sunan shi ingantacce.
Da kuma tadabburi. Sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda suka kawo ruwayoyin da suke kamar ɓata shakhsiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda yake ɗauke da ruwayoyi sosan gaske cike kuma sun zama ingantattu.
Wanda Ƙwarai kuwa.
Iyayen manzon Allah 'yan wuta ne, iyayen manzon Allah ba su da uzuri, iyayen manzon Allah wane ne, bafin manzon Allah wane ne, kawun manzon Allah wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, dukka dai dole sai an ƙoƙari an jefa manzon Allah, iyayen manzon Allah cikin wuta, an nuna manzon Allah tsatsan shi ba mai kyau ba ne.
A wuta. Ba
To wurin ƙoƙarin su irin waɗannan, hatta waɗanda suke jinginawa suna son su, suna abin nan su irin su uwan mumine din da abin nan, gashi nan su ma ƙoƙari suke su abin nan. Za mu zo nan gaba a cikin shimfiɗoɗin da muke insha Allahul azim kafin mu kai.
Lallai kuwa. Insha Allah.
Na'am.
To shikenan, insha Allah za mu ɗan je hutawa malam, mu dawo domin mu zo mu saurari ra'ayoyin masu kallo. Saboda haka masu kallon mu, insha Allah za ku kasance da mu bayan wannan 'yar hutawa kaɗan, wanda za ku zo insha Allah kuma ku faɗi naku maganganun insha Allah.
Waye a saman maulaya Aliyu na annabi.
Girma sai girma, ni ban da kamar Sayyida Zahara ta da imama.